Shi ba ko wata rana, tun da na shaida babu kamar ka, yanzu ka ji irin ƙarata. Kai ya wajauta in kai ma ƙara don ka hukunta irin nauyina. Ni aka ba dabbobi kiwo don a sanar da irin halina. Aka ban dusa da ruwa da ciyawa, cinsu da shansu yana hannuna. Aka ban igiya aka ce in ɗaure kar su shiga ma maƙwabta gona. Gonar sarki an mata shinge, mai gonar kuma na ganina. Ga matsara da ya sa 'yan gadi, su yaransa suna kallona. Su ko ba sa karɓa hanci, to balle su ji lashina. Na ɗaure daɗa na shiga bacci, sai babba ta fice hannuna. Ƙananan sun ka ga babu uwarsu, sai suka yanke akala juna. Kafin in farka daga bacci sun faɗa ma maƙwabta gona. Masu faɗin ban dai kyauta ba su ka buɗe idon bacci na. Na maza ga wai in tsere in je ɗai bata in ƙarata. Sai na ga Alhaji Ɗahir ya ce, Alhaji Tangara na nema na. Ya ce mani sun dai bani kujera in je da farillolina. Murna ran nan ta hana bacci, ba ni ɗaya walau matana. Ranar ba a Makka inda na yi da farillolina. Talata kawo muka sauka Madinatu, ga hujjaji suna bana. Sauran Alhaji ne na Karagun inda na sauke dukan kana. Ta Ilori na sa riga mai aiki, wando ɗan nufe na sauna. Kai da gani na ka ga sarauta, na zo fada gaban sarki na. Da kawo muka je za mu ziyara, mai buɗa mani na dama na. Sai na ji ya ce, malam mun zo la, na san annabi na gani na. Na ce, Rasulu salamu alaikum, yau sauranka na zo firata. Yau na taho in yabe ka in more, na san yanzu kana gani na. A ƙofar Sayyidina Sadiku ne ta yabo da irin Hausata. Allah ya tsira da aminci har abada dare har rana, kar su gushe ga uban Ibrahim mai zance da wata har rana. Ƙasa na alfahari da zaman ka da kama da gumaka gona, ba na alfahari da zaman ka a tun da ta zan maka tsoron kwana. To ya matsa fara tattaka gunki, baban Fatima ga hannuna, sa hannunka barka, hannaye ka riƙe amana, ka ce mani yadda ka so ka samu, yau dai gashi kana hannuna. Uwa da ubanka da kakanninka da matayenka kuna nuna, da ‘ya'yanka da jikokinka da ƙaunarka kuna nuna. A da Iblis ya ci ka a yaƙi, amma yanzu kana hannuna. A da Iblis ya ci ka a yaƙi, amma yanzu kana hannuna. Na kwato ka da yarda Allah, na jefa ka cikin baroina. Uban Bila baban Salmanu, Farisa ji irin fatana. Ran saukan ajali ka halarto har sahaban wurin gawana. Su yi mani wanka kai mani sallah har a wurin kwanana. Da albarkanka na Abdullahi da Nana Amina ke fatana. Amina ta ce ma'adinu waffa ga Allah, shaidan ba shafan ƙwaya wanda ya haska waffa. Uwa da uba biyu ɗin mahaifa su mai da kan duniya ba. Da bijin kai Rabbil alamina. Da rabbil alamina mai albarka Amina da ta haifi Imamul Mursalina, ya haska alƙarya Madina har abada ba zai duba. Fifiko a cikin sifatai a halitta ba mai kyau kamar ai. Sannan bayan tafuka ke koyi ba da zuwa nai ba da ba sauko fata ba. Don Allah Hotonsa, ya ɗaukaka suna ne da naka, ya ba shi ya ƙarfafa taimakonsa, abin da ya nauyaya kafaɗunsa aka saya ba lafira ba. Ta ya tsarkake zuciyarsa da tausayi ya cika zuciyarsa. Allah ya tsarkake hankalinsa da tausayi ya cika zuciyarsa da tsoron Allah har amansa. Ya bayyana kowa yawansa idan ba harshe ya gaba. Mafi kowa hasken lamiri, ma'aikin Allah ya ci huri, akan tsuwa da yawan huluri, da kawai ne istin jari ba tare da aikin laifuka ba. Da san Allah ya shi bawan sarki sai ya lazimci wa ka musulmi, rahama ya taho alamina, nasa kowa bai rasa ba. An haifa Litinin ne ga Rabi'ul Awwal 12 ne, garai da shekara 40 ne, aka ba shi jaka da mutane da aljanu yaro babba.